Ta rayuwa haske ce, jahilci duhu ne, duniya gida ne, lahira matabbata ce. Amma fa in har na miki laifi, ke haƙuri.
Usually, when love attack, it doesn't consider willpower, kinship, abilities, and who you are. It is just a natural phenomenon from Allah Subhanahu wa Ta'ala. MPY Film Production Yola present you Bankwana da Ke.
Ku matsalar fatalakawa kenan, in an sakan muku fuska duk sai ku bi ku raina mutane.
Saboda talaka da kike gani tamkar akuya yake, ka siyar da shi ya dawo ya ci maka da.
Alhaji Musa is a rich and wealthy man. He hates a poor man.
Talakan banza, talakan wofi.
He sees a poor man as non-responsible person. He humiliates illiterate. Bankwana da Ke.
Na damu da ke ‘'yar gata, kin damu da shi ‘'yan mata a dangare na zo ki tallafe ni.
Idanuwana zazzaɓi suke ji, kufan jikina babu inda zai je. Alƙawarina ni shi kaɗai nake ji, ka kau da dama, ka kau da dama in bar kashi nake so. A zuciyata ba wanda zai sakan so, cikin misali na shi kawai nake so. Ka kau da dama don so yana shigen kowa.
Da zazzaɓi haka so yake nufi, dare da rana ba wanda zai iyawa. Mu gode Allah, shi ne abin yabon kowa.
A zuciyata ban so ka zo gurina, ka daina zancen nan, na fi son mijina.
So be careful, Alhaji ba so wasa da talaka.
He sees a poor man as slave. Moreover, he accumulates and emphasizes his family to help the poor, but he forgets that both the rich and poor were created by Allah Subhanahu wa Ta'ala. At a time, a clash arises in his house. His daughter critically loved her driver. How will the story be? What will happen if he reaches the incident between his daughter and poor driver? Watch out of the story. Bankwana da Ke. Writing for the screen, concept, dialogue, and directed by young and successful director Jibril JB. Everything that have beginning, the end there is come. Hit your copy soonest.